Assalamu alaikum.
Bidiyo kake mun ne? Wa alaikum salam.
Bidiyo nake yi.
Ni kuma to ina sauraron ka.
Nasiha nake so ka yi ma shugabanninmu na arewacin Najeriya kuma da al'ummanmu matasa, musamman da ni da ire-irenmu.
Na arewacin Najeriya su ma?
Eh, eh.
To amma ka san ni ba malami bane ba dai ko?
To, nasiha tana kaɗan tana yawa, ai ba ta daga malam, ba ta daga wanda ba malam ba ai.
To amma ai ka san mutanen da ka ce a wa nasiha wata irin al'umma ce wadda su in dai ka yi abu, in dai ba nasu ne ba, kurin kai jahili ne. Amma tun da ka ce nasiha, wannan dama muna faɗi ne billahi ilallahi, ko ta daɗi ko ta rashin daɗi, mu aikinmu ne. Tun da ka ce nasiha gyam nake, amma na haƙura, bara in saurare ka. To, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Kamar yadda kowa, wasu sun sani, wasu ba sani ba, sunana Bazalla. To ni shugabanninmu na arewacin Najeriya ai na gama nasiha a kansu. Saboda ina tunanin ko kwanaki ina yawan magana ina cewa shugabannin namu su sani alƙawari fa suka ɗaukar wa Allah, kamar yadda suka ɗaukar wa iyayen matayensu alƙawari. Dukkanin shugabanninmu na Najeriya na kowace jam'iyya, dukkaninsu suna da aure. Kowannensu kafin ya je ya auri mace, iyayenta su ɗauka su bashi wannan macen. Sai da suka gindaya mai sharaɗi: cinta, shanta, tufafinta, kula da lafiyarta, duk yana wuyansa. Iyayensa suka ce eh, sun yadda, aka ɗauki ya aka ba su, aka ɗaura masa aure. To wannan alƙawarin da suka ɗauka wa iyayen matansu, suka kare wannan alƙawari, suka martaba wannan alƙawari, sun kula da lafiyar matayensu, sun kula da makwancinta, sun ba ta ci, sun ba ta sha. To wannan alƙawarin da suka ɗauka daidai yake da alƙawarin da suka ɗauka wa Allah subhanahu wata'ala a kan bayinsa, al'ummar da suke mulka, wanda suka zo wajensu suna neman ƙuri'arsu, birni da ƙauye suka shiga da ƙafafuwan suka nemo ƙuri'arsu. Amma matsaloli suna kamar bidiyo da nake na sa ɗazu, Katsina ce, tsohuwa fa. Yanzu in kai shugaba ne na arewacin Najeriya kuma na Najeriya gabaki ɗaya, wannan tsohuwa kana ji fa, tsohuwa ce fa, amma waɗannan 'yan ta'addar suka yi mata fyaɗe har suka ji mata ciwo. Ƙaddara wannan tsohuwar babarka ce ko kakarka ce ko yakka ce ko ƙanwarka ce, za ka ji daɗi? Ai ba za a ji daɗi ba ko? To amma sun kare dukiyoyinsu da rayukan 'ya'yansu da na matansu da na sirikansu, amma sun gaza kare dukiyoyin bayin Allah, kuma sun zo sun ɗauki alkawari tamkar yadda suka ɗauka wa iyayen matansu, za su kula da cin bayin Allah, za su kula da tufafinsu, za su kare dukiyoyinsu da rayukansu. Amma yau wa yake mata dukiya? A bakka da ran naka ma, a kare ma ran naka ya gagara. Shi yasa rantsar da su da ake yi da Alkur'ani daidai yake da wannan alkawarin da suka je aka ba su auren matayensu. To wannan daidai yake, wannan rantsar da su da aka yi da Alkur'ani daidai take da wannan alkawarin na ba su aure da aka yi. To amma yau na yi imani da Allah, dukkaninsu, ban ware ko wace jam'iyya ba, ba wanda zai so a ce wannan matsalolin da yake faruwa a kan al'umma arewacin Najeriya, ba wanda zai so a ce ya faru da ɗan uwansa ko ballantana uwa uba ko matarsa ko ɗansa. Amma da yake sai zamana mutanen da suka zo wajensu suka karɓi ƙuri'arsu birni da saƙo, kuma suka shiga ko ina da ina wajen ganin sun zaɓe su, yau gashi nan sun gaza kare rayukansu, sun gaza kare dukiyoyinsu, sun gaza kula da lafiyarsu da iliminsu. Duk ma a ture ta wannan abubuwan ma, a bakka da ran naka ma. Amma saboda suna ganin idon surukansu waɗanda suka ba su aure sun kula da na iyalansu, sun gaza kulawa da na bayin Allah, saboda sun raina Allah, ba ganin Allah suke ba. Ka gane? Ba sa ganin Allah, shi yasa suke cin zarafin bayin Allah, shi yasa suka gaza kare dukiyoyinsu da rayukansu, shi yasa suka gaza kare mutuncinsu.
Kamar wannan baiwa Allah ta Katsina, wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin ta'addanci ne, kuma a haka da shugabanci. Shi yasa ina ƙara faɗa wa matasa, shawara ta ne a gare ku, shugabanninmu na Najeriya, gaskiya ita tafi dacewa da su. Ina yawan faɗa, ba zagin su ba ko la'anta su, ku gaya musu gaskiya ko za su sa a datse harashen ku. Ku gaya musu gaskiya ko za su sa a yi sanadin rayuwarku. Ko wajen Allah kuka je, kun san dalilin da ya kawo ku, kun san akan abin da ya kawo ku. Da a ce zagin su kuka yi ko cin mutuncin su kuka yi suka sa aka datse muku harshen ko aka yi sanadin rayuwarku, ko wajen Allah kuka je kuma kuna da laifi. Saboda duk lalacewar shugaba, duk abin da za ka yi kakka ambaci sunansa kai masa wannan abin. Shi yasa kamar yadda za ka ga mutane suna ta turo mun, ai kamar ni duk abin da gwamnati take yi ba na faɗin alkhairinta sai shari. Kaga kamar masu yin wannan, kaga wannan sai in amsa musu a wannan bidiyo kenan. Kaga kamar masu yi min wannan tambayar, ni al'ummar da nake yi don su ba su da gidan TV, ba su da gidan rediyo, ba su da gidan jarida. Ita gwamnati in ta yi aikin alkhairi ta fi ku sanin waɗanda za ta bawa su je su yaɗa wannan abin alkhairin. Gwamnati ita take da gidan rediyo, take da gidan TV, har uwa uba har ministan sadarwa ne da ita, wanda take biyan su albashi. Ni kuma wannan da ƙarfi na nake yi, na ɗauki gwaran ɗauki ɓangaren waɗanda su ba su da waɗannan abubuwan. To ni tunda Allah bani wata ‘yar dama, ina da ɗan abin da in na sa koya mutane za su gani, to ni sai in ɗauki nasu in tallata musu, ba shi kenan ba. To shi yasa dalili na ba na sa wani abu da ya shafi gwamnati ko kuma menene, kuma mutane ba sa gane. Wasu suna yi mana irin wannan ne, a'a, bambancin ra'ayi na siyasa ko kuma bambancin ra'ayi na haƙida. Duk da mu dai kalmar la ilaha illallahu ta haɗa mu da kowa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu ba abin da ya sha mana kai da shi, ya je duk abin da ya ga dama. Allah da yana madakata, yana jiran kowa. Kuma Allah a ranar gobe kiyama ba abin da yake nema a wajenmu mu 'ya'yan Adamu face hujja. Wane ne hujja Allah? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba yawan sallarka ba, ba yawan azuminka ba, ba yawan umararka ba, ba yawan zakkarka ba. Muddin ka je wa Allah zuciyarka babu manzon Allah alaihi salatu wasallam, narku ne za ka yi ta shansa. To shi yasa ‘ya'yan uwana, gaya musu gaskiya za mu yi, ita fita dacewa da su. Sannan kuma waɗanda suke ganin muna yin abu ne don mu bakanta mu, Allah ya sani in muna yi ma don mu bakanta kanmu, in mun yi abin alkhairi kanmu, in mun yi na sharri ma kanmu. Amma ina mai gaya muku irin waɗannan mutanen, ku ne kuke ganin rashin gaskiya da idanunku, amma saboda tsoro, saboda kun sa wasu su suke azartawa, su suke talautawa, gudun kar su ba ku abin da za ku sa a bakinku, shi yasa kuke ganin suna yin rashin gaskiya, kuke kambaba su, har kuke bi kuna zagin waɗanda suke sukan wannan aikin na rashin gaskiya. Yau duk yadda malami ya kai ga wa'azi, inda a arewacin Najeriya ne, muddin zai dinka faɗa abin da ya shafi al'umma, al'umma za ka ji suna so. Amma ba duk lokacin da ya fito ya faɗi ra'ayinsa fa, sai ka ga ana zaginsa, ai munafiki ne, kaza da kaza. Ra'ayi ai ba ƙarya ba ne ba, ra'ayi gaskiya ne, kowa ya abin da ya ga dama. Kuliya ta raba komai, shi yasa kowa ya abin da ya ga dama. Shi yasa ni shawara ta ga al'ummar Najeriya kenan, kuma da masu aiko mana da irin wannan, ai ba mu faɗin alkhairin gwamnati ko me, gwamnatin ta fi ku sanin inda take sa abubuwan alkhairin nata. Mu ba mu gani ba, shi yasa ba mu faɗa ba. In mun gani sai mu faɗa, to amma ba mu gani ba ne ba. Kullum sai zub da jinin bayan Allah, sai kuma abin da bai dace ba. Amma ku saboda kuna jin tsoro, saboda kar ku rasa abin da za ku sa a baki, shi yasa kuke maganganu, har kuke zagin waɗanda kuke ganin su dan me za su tsaya tsayin daka akan talaka. Har wani yake cewa ai mu dan ba mu samu dama ba ne ba, dan ban samu dama ba. Ni dai in dai sauga irin wannan mulki din ne, ni Allah ya banna a yadda nake. A hakan ma kuma alhamdulillah, Allah na gode, bai hana ni ci ba, bai hana ni sha ba, kuma ban taɓa sa wani ne zai mun ba. Allah na sa a gabana kuma shi nake dogaro da shi, shi yasa ba ruwana da abin wani. Shi yasa gaskiya ta zo, billahi ilallahi, in ka ban mu a duniyan nan, in kana tunanin kai kake rayawa ko kai kake kashewa, in ka ban mu kanka, In kuma kaga za ka iya ɗaukar ranmu kanka, kai in ka ɗauki ranmu kai kakka mutu ka zauna a duniya, ba shi kenan ba. Amma ku sani ya 'yan uwana matasa, da ku mutu a wulaƙance, gwara a ce akan gaskiya, na yawan faɗa gaskiya gaskiya, gwara a ce akan gaskiya ranku ya fita. Gwara a ce akan wani abu jajirtacce kuka tsaya Allah ya ɗauki ranku, wanda kun san a lahiran ma ku wasu ne, haka ma a duniya ku wasu ne, ko da bayan ba ranku. Don haka al'umma arewacin Najeriya, abin da nake so in ƙara gaya muku, muddin masu jin tsoron faɗin gaskiya, zan ba ku maganin jin tsoro. Dukkaninku ku riƙe salatin manzon Allah alaihi salatu wassalam, ku riƙe Allah. Shi yasa ko da yaushe muke roƙon Allah ya cire mana jin tsoron kowa a zukatanmu, Allah ya bar mu da tsoronsa kawai. Na san baka da wuta, baka da aljanna, dan me zan ji tsoron ka? Wane ne kai? Halittar ka aka halitta ta aka. Abin da kake takama da shi ga baki ɗayanka, ko me kake takama da shi, Allah ne ya baka. Ni ma ina da rabo, ina zaune sai ya bani ma wanda ya fi naka. Dan me zan zauna kan ba baka? Dan me ina zauna ga kana yin rashin gaskiya, in zo in ce gaskiya kake? Shi yasa mu daban muke da irinsu. Yasa suke ganin a'a, ai mu kamar a wani.